Insha Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna alhini kan hare-haren kunar bakin wake a Maiduguri. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana matuƙar bakin cikin sa kan hare-haren kunar bakin wake da suka girgiza birnin Maiduguri. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Kwankwaso ya ce hare-haren Maiduguri da suka yi sanadiyar mutuwar akalla mutum 23 tare da jakkata fiye da mutum 100 abin takaici ne. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Kwankwaso ya bayyana matuƙar alhini kan kashe-kashe da ke ci gaba da girgiza jama'a a ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da harin da ya kashe bayan Allah da dama, yayin da wasu da ke kwance rai a hannun Allah. A saƙon da Kwankwaso ya fitar game da lamarin ya ce, "Na yi matuƙar bakin ciki da wannan mummunar hare-hare na kunar bakin wake wanda suka auku a Maiduguri, wadda ya yi sanadiyar rasa rayuka mutum 23 marasa laifi tare da jikkata sama da 100." Kwankwaso ya kara da cewa waɗannan hare-hare na baya-bayan nan tare da wasu da suka gabata a jihar Borno na nuna sake dawowar barazanar ta'addanci. Sanata Kwankwaso ya ce wannan hare-hare za su iya tarwasa zaman lafiya da aka shafe shekaru ana ƙoƙarin farfaɗo da shi. Wannan hare-haren sun nuna wata barazana mai tayar da hankali na sake dawowar ta'addanci mara ma'ana wadda ke barazana ga zaman lafiyar al'ummomi, ba za mu taɓa lamunta ba. Kwankwaso ya jaddada cewa lokacin da ya yi da gwamnati za a ɗauki mataki mai ƙarfi maimakon nuna sakaci ko jinkiri wajen magance matsalar tsaro. Yanzu ba lokacin sakaci ko kaucewa gaskiya ba ne, dole ne a baiwa dakarunmu cikakken iko da kayan aiki domin su ɗauki matakai da suka dace kan wannan makiyan Najeriya. Ya buƙaci gwamnatocin tarayya da na jihohi da su haɗa kai wajen samar da dukkanin kayan aiki da goyon baya da ake buƙata domin baiwa jami'an tsaro damar murkushe ƙungiyoyin ta'adda baki ɗaya. Kwankwaso ya kuma mika saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu da waɗanda suka jakkata tare da ɗaukacin al'umman jihar Borno. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.